Assalamualaikum masu kallonmu, 观众朋友们，大家好。 Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na koyon Sinanci a sauƙaƙe, wato 汉语简单说。 Cikin shekaru 10 da suka gabata, ƙasar Sin ta sami gagarumin ci gaba a fannoni daban-daban. Zaman rayuwar al'ummarta ya samu kyautatuwa matuƙa. To, a cikin shirinmu na yau, bari mu waiwayi wasu abubuwan da suka faru a cikin waɗannan shekaru 10 da suka gabata ta hanyar koyon Sinanci. Kalmar da zan koya muku a yau ita ce 快递, wato saƙo ko saƙonni. Kamar yadda mukan ce, 网购推动了快递行业的发展. Wannan jimla tana nufin yin sayayya ta yanar gizo ya inganta bunƙasuwar sana'ar jigilar saƙonni. 网 wato 网络, ma'ana shafin intanet ko yanar gizo. 购, sayayya kenan. 推动, inganta. 快递, saƙonni. 行业, sana'a. 发展, bunƙasuwa ko ci gaba. 网购推动了快递行业的发展. Wannan jimla tana nufin yin sayayya ta intanet ya inganta bunƙasuwar sana'ar jigilar saƙonni. Ranar 11 ga watan Nuwamba na kowace shekara, rana ce ta bikin yin sayayya ta yanar gizo a ƙasar Sin. Dukkan masu sayar da kayayyaki ta yanar gizo sukan iya rangwame ga kayayyaki domin kiran kasuwa. A lokacin akan samu saƙonni iri daban-daban masu ɗimbin yawa, kuma masu jigilar saƙonni sukan yi aiki ba dare ba rana. Daga shekara 2012 zuwa 2022, sana'ar sayar da kayayyaki ta yanar gizo ta bunƙasa matuƙa. A halin yanzu, yawan al'ummar Sinawa da ke yin sayayya ta yanar gizo ya kai miliyan 800. Kuma harkokin saye da sayarwa ta yanar gizo sun inganta bunƙasuwar sana'ar jigilar saƙonni. A shekarar 2021, yawan saƙonnin da aka aika ya zarce guda biliyan 100, adadin da ya ninka sau 20 idan aka kwatanta da na shekara 2012, wanda ya kasance a matsayi na farko a wannan fanni a duk faɗin duniya. To masu kallonmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon Sinanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi sallama, bari mu waiwayi abubuwan da na koya muku a yau. 快递, 快递。网购推动了快递行业的发展。 To, ƙarshen shiri kenan, kada ki cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。